Jama'a, salamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji Murja Ibrahim Kunya, fitacciyar jaruman TikTok, ta shiga hannun hukumar EFCC. Hukumar EFCC a Kano ta cafke fitacciyar jaruman TikTok ɗin Murja Ibrahim Kunya bisa zargin yin liki da kuɗin Najeriya. Wajen majiya a hukumar ta tabbatar wa Radio Freedom na Kano kama Murjan. Ko a kwanakin baya ma EFCC ta kama wasu 'yan TikTok da su haɗar da Al'amin G Fresh da Ashiru Idris kan irin waɗannan zargin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A taya Murja da addu'a, EFCC ta kama ta akan ta liƙa kuɗaɗe. To ke maimakon ki zo ki samu canji ki liƙa, kin liƙa dala, ai bai kamata wa Murja, yanda kike da mahassadan nan, yanzu EFCC ta kama ki, ba yanda za a yi, amma da mu ci gaba da taya ki da addu'a. In kin fito sai ki mana wani abu.
To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.